So masu sauraro, a yau ma dai taku ce Superstar ta da muku da wannan littafin mai suna Kyawu Na Jarabta Na, kashi na 32. Mun tsaya a daidai inda yake cewa bara ya je masallaci. Yanzu za mu tashi daidai inda fita ya daga ɗakin, ya gane ko ina, ya masa wankan tsarki. Don hatta kafet sai da ya canza, ya kawo wani sabo daban ya saka, sannan ya shiga bayi ya yi wanka. Ya fito ya canza kaya zuwa riga da wando masu taushi, ya fice zuwa masallaci. Ana yin magariba nan daidai ya da gida. A hankali ya buɗe ɗakin, tana zaune yadda ya barta ta sha milk, haka ɗin ya dayatar da ita. Still bata shanye ba, dan sauran ta ɗora akan side drawer. Kek ɗin ne dai ta tsakure shi kaɗan, shi ma ta ajiye shi tana buga game a wayan shi. Ya kai kusan 2 minutes yana kallon ta, sannan ya shiga ɗakin tare da mai da ƙofar ya rufe. Bai ce mata komai ba. Sif ɗinta ya nufa, ya ɗauko mata hijab, ya ɗauko ya ajiye mata akan gado, sannan ya zo gabanta, hannun shi ya karɓi wayan daga hannunta. Haka yasa ta kalle shi a ɗan tsorace. Wani mayan kallo ya mata ya ce, "Mu je ki yi alola sallah." A hankali ya ɗauke ta don ta ɗan yi ƙara, sannan ta ƙanƙame shi sosai. Wallahi kaɗan ya rage bai zub da su da ba, don kamar zai faɗi ya ji inda ta wani matse shi. A hankali ya shiga bathroom da ita, alolan shi ma ya yi mata, sannan ya fito da ita ya zaunar da ita akan gado. Da ƙyar ta zauna, yana share mata hawaye, sannan ya sa mata hijab ya ce, "Oya, sallah." Fita ya daga ɗakin, bai wani daɗe ba ya dawo da wasu magunguna da tray da bottle water, sai kuma allura guda ɗaya. Ajiye mata ya yi, haɗa alluran tana sallamewa. Hijabinta ya cire, sannan ya kwantar da ita. A hankali ya ɗan ja skirt ɗinta ya mata allura kafin ya ɓalle magungunan ya bata ruwa ta sha. Sannan ganin ana kiran sallar isha ya sa ya maida mata hijabinta, ya ce, "Bari na je ne sallar isha," sannan ya fice. Isha ta yi, sannan ta cire hijabin nata ta kwanta. A hankali tana cije leɓenta, ta kasa manta wahalan da ta sha jiya sosai, har wani kalan faɗuwa gabanta yake yi ko da motsin Asad ta ji. Ita bata taɓa ganin mutum mai raɗe ba kamar Asad. Mai zai ɗau da ta ɗaure, amma abin ya fara kenan, daga shi kenan aure, tunda lokacin da ya buƙata ita kar ta sake ta ce a'a. Ta yaya za ta yin abin nan ya Asad? Ammi ta san me mata kuwa? Ammi kan ta san jiya ta kasa baccin nan. Wallahi jiya ta ɗauka mutuwa za ta yi da abin nan. Again, ta yi magana tana goge hawayen da ya zuba mata, ta ce, "Ya Asad mugu ne sosai because we I hate you sex." Muryan shi ta ji a kanta, da wani irin sauri ta ɗago kanta ta haɗa ido da shi. Ya canza kaya daga zuwa wani, ya saka tirikwata da ya tsaya mai iya guya kofi, ya saka milk color ɗin t-shirt, bai sa batul ba. Tana ganin duk cikin shi da ke da burinsa da suka akan ƙirji, ga gashi nan duk sun kwanta lif kamar mai wanka. Wanka ma tana tunanin ya ƙara yi. Ganin sai bakinta ya fara rawa saboda yadda ya zuba mata ido. A hankali ta ce, "Ko ba ni na jikin cewa mugu ba? Eh, my name?" Girgiza kai ta a hankali, bakinta na ta ce, "Zama yi a bakin gadon yana kallon fuskarta zuwa lips ɗinta da ke rawa. A hankali ya kai yatsan sai ya ɗora akan lips ɗinta. Wani kalan kallo yake mata tun daga sama har ƙasa. Wata kalan murya da bai san yana da ita yake cewa, "Ni kike ce mugu saboda na karɓi haƙƙina ko?" Wani iri ta ji ta ce, "Na jiya sai ya fi daɗi." Limshe idanunta ta yi da sauri don murmushi ya ce, "Mu je mu kwanta ko?" Bata san lokacin da ta gyaɗa mai kai ba. Cikin sif ɗinta ya shiga ɗauko wani ɗan iskar rigan bacci da bai da maraba da shi da babu. Ya zo ya ɗaga ta a hankali yana kallon fuskar ta yadda take buɗe ido tana rufewa. Ya kai hannu bayan zip ɗin rigar ta ya ja ƙasa, sannan ya sa hannun ya cire mata rigar. Yana binta da wani kallo kamar bai taɓa ganin ta ba. Mami ta sa mata wani red lace ɗin brazier da white bubbles ɗin ta yi bala'in fitowa, ya kyau ɗoɗar da su. Idanunta ta kulle tab, tana jin wani iri ya cire mata riga. A hankali ta kai hannunta duka biyu za ta rufe ƙirjin. Ji ta ya bige hannunta da sauri, ya jefar da riga da ya ɗauko. Sannan a hankali ya janyo ta ya sa ta a jikinta. Bubbles ɗinta kawai yake shafawa daga sama har zuwa ƙasa. Gashi gashi sun kwanta lif lif. Ya ja skirt ɗin, sannan ya ja skirt ɗin ƙasa yana kallon ta. "Oh my God, again," ya faɗa a ransa, ya ƙara jan skirt ɗin ya yar. A hankali ya kwantar da ita akan gado, ya buɗe ya kalli wajen. Gani ya yayi irin wani bala'in ja, gurin ya kumbura. Ya kumbura. Wani kalan haɗiyar ya wuya, sannan ya saki kafafun nata, ya sa hannu ya ɗauke ta. A hankali ya kashe wutan ɗakin ya fita da ita. Kasa daurewa ta yi da wani irin ƙanƙamin shi, ta saki kuka, fuskanta na kan ƙirjinsa, ta ce, "Ya Asad, ina za ka kai ni?" A kufule ya ce, "Zan kai ki na ciki kamar yadda na ciki jiya. Ki dinga kuka kina ihu kina kiran grandma da duk 'yan gidanku su zo su ƙwace ki a hannuna." Girgiza mai kai ce tana ƙara narkewa sosai. Cikin kuka ta ce, "Ya Asad, don Allah ka yi haƙuri, kar ka mun komai, kaji."
A hankali ya tafiya da ita ya ce, "Ban ji ba." Rushewa ta da wani irin kuka sosai, yana jin hawaye na bin kirjinsa. Bai ce komai ba. Ya bude ɗakin shi, ya yi duhu sosai. Wani TV da bata san daga ina yake ba, dan jiya bata gan shi a ɗakin ba. Shigo da ita yayi sama, ya mai da kofa ya rufe, ya sa key, kafin a hankali ya kai ta kan gado ya zaunar da ita, tana goge hawaye ɗaya bayan ɗaya. Sannan a hankali yana kallon ta, wani ja three-quarter ɗin shi kaɗai ya ma dama bai sa boxer ba. Kasa kallon kumurcin justice ɗinsa ta yana ya wani tashi tsaye. Rigan jikin shi kaɗai ya bari da batir kenan a buɗe, sannan ya juya zuwa gaban TV. Remote ya ɗauka, sannan a hankali ya dawo gadon inda take zaune. Gefe ya biyawo gadon, ya ɗauki filo, sannan ya zauna. Ya ɗora filo a kan kafan shi, ya wani buɗe kafa. Murya Enoch sannan can ƙasa ya ce, "Come here." A hankali ta ɗan juyo kanta tana kallon shi, ganin ya miƙo mata hannu kamar zuciyarta zai tsinke saboda tsoro. Haka yasa ta miƙa hannun nashi, ya wani irin ɗaukan ta ya kawo ta tsakiyar kafafun shi, ya buɗe ya kwantar da ita. Ita ma tana facing ɗin TV. Ya ce, "Stop crying, ba wani abu zan miki ba, fim kawai za mu kalla." Ta gyaɗa mai kai. Ya ɗauki remote ɗin ya danna da hannun shi, ya haɗa ya kama, sannan murya can ƙasa ya ce, "This movies is black man sex movies. Don haka ki shiru ki nutsu." Ya yi maganan yana ɗaura kan shi a saman goshinta. Gyaɗa mai kai ta a hankali. Daidai na an fara movies ɗin, ga wani ya zo yana danna bell door. Da wani irin sauri da ta rufe fuskarta, a hankali ya ce, "Open your eyes." Bude idon ta a hankali tana kallon. Wani kalan yar ta ji da saboda yadda ta ga namiji ya wani ja bobas ɗin budurwarsa, ya sa ta kankama Asad. Murmushi ya ɗanyi a hankali ya ce, "Do you like that? Can do it for you?" Ya yi magana yana ɗaukar hannun shi. Is free. A hankali ya ɗora akan wuyanta, ya fara tafiyan tsutsa da shi zuwa saitin bobas ɗinsa. Tana motsi, sai kuma ta rumtsa idanunta. Tsawa ya ce, "Open your eyes on TV." Gyaɗa mai kai ta tana sake buɗe tana kallon yadda yake shan bobas ɗin kamar ma yana matsa ɗaya. This something bata taɓa ganin shi ba. A hankali dai ya sa hannunsa ɗaya cikin ya ɗora akan nipple ɗin. Ya ji har ya fara laya. Wani kalan iri ta ji. Asad movies ɗin nan kwata-kwata bai yi mata ba. Da daɗi take ji sosai, sai ƙara ƙanƙame hannun Asad take, tana sa ɗayan hannun akan ƙirjinsa. A hankali ta sauke ajiyar zuciya tana kallon TV, yadda yarinyar nan take wani iri saboda yadda guy ɗin ke murmusa mata bobas. Asad ya ce, "A miki ke ma." Wani iri ta ji, gabaki ɗaya feeling take ji. A hankali ya karɓi hannunsa ya kai ɗayan kan bobas. Gently ya ƙara tura duka hannun cikin breast ɗinta. Yana ƙara kamo duka da hannunsa ya matse da ƙarfi. Ta ce, "Wash." Murya can ƙasa ya ce, "Just I like that, baby, make noises. Stop." Daɗi ya yi magana ya cafke kan nipples ɗinta ya wani murza da bata san lokacin da ta gyaɗa mai kai ba. Ta ce, "Mm." Sai muryar ta ya shaƙe. Hankali ta ce, "Mm, da zafi." Suna mata ciwo. Murya can ƙasa yana shafawa ya ce, "Because yesterday was first time namiji yana taɓa miki, ba kyau." Ya magana yana cirowa daga hannunsa. Ya kai kan shoulder ɗinta, sannan ya shiga murza breast ɗin, tana feeling hannunsa akan kafaɗarta yana shafa mata. Wani ɗan karen daɗi ta ji, wani irin ajiyar zuciya ta sauke. Bakinsa ya kai saitin kunnenta ya ce, "Da daɗi ko?" Ya cire bra ɗin gabaki ɗaya kafin ya kalli tibin shi ma, sannan ya cire nasa. Ya ja ya ja da wani irin ƙarfi ya ce mata, "Why?" Ta ce, "I know." Ba ƙaramin daɗin reply ɗin nata ya ji ba, bai san lokacin da ya manna mata kiss a kumatu ba. A hankali ya karkata ta zuwa left ɗinsa, ya dawo da ita sama sosai yadda still ba ta iya mai komai ba. Yana kallon kirjinta ya dawo direct ɗin face ɗinsa, ya dawo wajen kan wuta. Yana kallon bobas ɗinta. Harshe ya sa ya wani ja da ƙarfi, ta ji kamar an sa mata wuta. Ji ta tana wani shocking, tana, "Ya Asad, ka bari, da zafi." Dan gani take kamar zai mata wani abu. Sai ya ce, "Okay." Shiru, sai ma ƙara kankame ta yayi. Ya wani bacci mai bala'in daɗi ya kwashe ta. Sai da ta ji ta yi bacci sannan ya tashi ya sauka daga kan gadon ya shiga toilet. Magani ya sha, sannan ya kafa kanshi akan mirror, kamar zai mutu haka yake ji. Sai da ya ɗan ji ya lafa sannan ya dawo ɗakin. A hankali ya kwanta a gefenta, sannan ya sa ta a jikinsa ya kankame ta, aka bacci ya ɗauke ta. Wuraren 4 na asuba ya farka. Ko a gida ma kafin ya aure, ko da yaushe da asuba yakan ji wani kalan sha'awa. He was very fair. Ina ma yana da mata tare da shi. A hankali ya kai hannun shi ya kunna fitila, yana kallon yadda ta makale shi da ita tana bacci. Gabaki ɗaya ta kankame shi sosai, idanunta sun saɓe sosai kamar ba jiya ba. Kana ganin yadda take baccin ka san yayi mata bala'in daɗi. Babu wani ciwo a jikinta. Hannu ya kai kan lips ɗinta da suka tattare suka bushe, ya ja a hankali, haka yasa ta yi motsi fuska tana turo ɗan ƙaramin bakinta. Murmushi bai taɓa sanin haka aure yake da daɗi ba sai a wannan karan. "Wake up, baby, ina da buƙatar ki, karki sa na makara na latti a sallah." Jin muryan Asad ya sa a hankali ta buɗe idanunta da ke cike da wani kalan bacci. Wani ƙara matsowa jikinta yana shafa mata justice ɗin shi da ta tashi a maranta. Ya kai hancin shi ya goggoga akan nata yana kallon ta ya ce, "I want to say du'a." Wani irin miƙa jiya ji ta, duk wani mafarkin da maganin baccin da ke idanta ya tafi. "Sex?" ta maimaita a can ƙasan maƙoshi. Sex ɗin da ya kusa kashe ta da shi. Wani irin yunƙurin komawa baya ta cikin muryar da ke nuna alamun yanzu ta tashi daga bacci ta ce, "Wallahi ya Asad, da zafi wallahi."
Ƙaramin sex zan iya mutuwa, kaman sex zan iya mutuwa. Ta magana tana fashe da kuka cikin tsoro. Kama ta da kyau ya jikin shi sun yi jajir, yana kallon ta a hankali cikin lallashi kamar ba shi ba, ya ce, "Wallahi ba zan miki da zafi ba. For just yesterday today daga shi kenan kin daina jin zafin. Haba Du'a, sweet my life, na kasa manta da abin da na shiga jiya. Na ji har mafarki nake yi. Please baby, ki taimaka min." Ta ga kaman ya taru kwalla, ta ga kaman ya taru da idanta. Du'a da wahala da azabar da ta sha yana da mata akan breast ɗinta. Ta haukace mai, ta ce, "Wallahi, wallahi ba zan ƙara yin abin nan ba ya Asad, ba zan ƙara sex ba, wallahi da zafi, ni ka ƙyale ni, ba na so, ba zan yi ba." Ta maganar tana ture shi da duka ƙarfinta dan tana ji yana ƙoƙarin tashi. Kuka tana cewa ba za ta iya ba ka iya wala. Duka mata ruɗe, sai gani dama bata san me take cewa ba, duk ta ruɗe. Yasa a hankali ya kai bakin shi zai haɗa da nata, da sauri ta kai fuskarsa tana kusa ce, "Wallahi ba za ka yi ba." Wani irin matsayi ta cikin fushi ya ce, "I can remember." Juyo da fuskar ta ya sane ya kama bakin ta hau kiss, har wani sarki ajiyar zuciya yake kamar wanda ya yi one years bai kiss ba. Na ta haukace ma ta yi kuka sosai wanda bai ma ji irin shi ba. Ta fuskar bakin ta za ta gudu, tana kuka tana ihu, "Wallahi ba za ka yi ba, ni ka sake ni na koma ɗaki na ya Asad." Kama bakin na ta yi da ƙarfi ya shiga kissing ɗinta, haka sa ta shiru. Ya kai hannunta kan bobos ɗinta yana matsawa. Tsoro da yanda gabanta ke faɗuwa na azaban da ya mata yasa ta ji ina ma komai bai faru ba. Buɗe kafanta yana karanto addu'a a ranshi, sannan a hankali ya kai abin wajen. Daddagewa Du'a ta ta ƙwace bakinta ta kwala ihu, "Wayyo Allah na girma!" Da ihun da ya tabbatar har mai gadin gidan sai ya jiyo shi. Haushi ma abin ya bashi, haka yasa ya kai ɗayan hannun nashi ya danna bakinta cikin fushi ya tura kamar ba shi ne jiya ba. Amma babu wani hanya, ga shegen daɗin da yake kawo shi. Ya fara rawa a hankali, hankalin shi ya gushe ga baki ɗaya. Daddage ya tura a ƙaramin marar nata kaɗan ya shiga, sannan ya ciro ya sake komawa. Ana uku ne yadda take cizon hannun shi, amma bai damu ba. Sai da ya shiga da duka jacket ɗin nashi sannan ya tura mata shi, sannan ya tsaya ba tare da ya fara yi ba. Ya cire hannun shi daga kan nata. Gani yadda take kuka yana kallon tare da matar tana wani irin numfashi, ya ce, "Yanzu ba gashi har na shiga ba da kawai kin daina jin zafi, I promise." Maƙe kafaɗa ta da wani irin bugun kuka ta ce, "Ni fa ba na so ya Asad, zafi, wallahi mugun zafi." Murya can ƙasa ga wani mugun daɗi da yake fuskan mai Brent ya ce, "Because what? He is sweet." Sannan ya ce, "Baki da zurfi, gwara tun yanzu na koya miki ki saba da sex, ba zan dinga tausayin ki ba." Yana maganan yana sako da kanshi ƙasa, ya kama nipples ɗinta ya fara sha, sannan ya fara daddakawa. Ji kake fat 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 yanda ka san inji, ko hutawa baya yi, yana uban sha mata nono. Ihu kawai take, Allah kaɗai ya san makota ma ba su ji wannan ihun ba, but mai gadi ya ji. Duk wani tausayi ya ajiye shi a gefe. Asad ya gurje ta, ya gurje ta kamar zai mutu. Har aka tara sallah aka yi aka ko kaɗan Asad bai ji ba. Shi fa ya manta da komai da komai har duniyar. Da ƙyar da wani irin sai yake mada'a kamar kar ya barta, kamar ya barta za ta zo ta gudu a gudan mai da ita. Da ƙyar ya iya barinta wajen ƙarfe 8 shi ma, dan ya ga gari ya haske da yawa, gashi ba su yi sallan safe ba. Yana gama ya sauka kanta kawai ya ji jikin shi ya rungume ta yana kissing ɗinta. Majinin da ta ɓata fuskar sa ya sa hannu ya goge. "Wallahi he will not do his best. Wallahi ga baki ɗaya kin biya shi." Ɗaukan ta yi ta ture shi ta dinga yi tana kuka dan sosai take jin haushinsa. Ya ajiye ta cikin azaba tana kuka sosai, ta ce, "Wallahi sai na koma gida tunda mugunta kake min, saboda ka gani kaɗai ne ana." Dan murmushi ya yi, sa hannu ya share zufan da take goshinsa, ya ce, "Ko kin koma gida wallahi sai na biyo ki na yi sex ɗin nan da ke, sai ta koro ki kin dawo wajena." Maje ka faɗa ta, idanunta sun yi zari, ta ce, "Oho, ba zan dawo wajenka ba, Kano zan tafi." Ɗaure fuska yayi sosai ce, "Ni kike ma rashin kunya ko? Bari mu yi sallah zan koma rantu, za ki ga yadda za a yi da wa zai sadu da tunda baki da kunya tsiwa kike min." Shiru tai tana goge hawayen da ya zuba mata kafin kaman ba ita ba ta ce, "Ba da kai fa nake ba." Dariya yayi yana haɗewa ya ce, "To da wa kike?" Murya can ƙasa ta ce, "Da kaina nake." Murmushi ya ciro ta daga kanta ya kai ta gaban shawa ya musu wanka, sannan ya sauka ya musu wankan tsarki ya fito da ita. Kaya ya sa mata sannan suka yi sallah. Suna sallamewa ta kwanta, ko bacci bata ƙarasa ba, ta ɗauko ta kaɗan. Azkar ya gama ta sannan ya ɗago ta yana kallon yadda take bacci. Shi kansa ya san ya wahalar da ita take bacci. Wahala take bacci, idanunta sun yi luhu-luhu. A hankali ya tashi sannan ya ɗan matsa kusa da ita. A hankali ya kai hannunsa ya shafa kan kumatunta, sannan ya tashi ya sa jallabiya ya cire, sannan ya je wajen zanin gadon ya cire duka ya yi wa sa shi a washing machine. Ya dawo shimfiɗa wani sabo fari ƙal.
Brown mai kyau. Sannan ya zo a hankali ya sa hannu ya ɗauke ta. Da wani irin sauri ta buɗe idon ta cike da bacci ta kalle shi. Murya can ƙasa ya ce, "Come and sleeping." Ya yi magana yana cire mata hijabin jikinta a hankali. Sannan ya ɗauke ta ya kwantar da ita akan gadon, ya ja bargo ya rufe ta. Sannan ya zauna a bakin gadon, ya kai hannun shi yana shafa goshinta da ke danshin ruwa, yana kallon fuskanta yadda ta lumshe idon ta kuma bacci. Murya can ƙasa ƙasa ya ce, "I love you, dear." Shiru yana shafa goshinta yana kallon fuskanta, ya ce, "I love you a lot, you are the beautiful." Sannan ya ja bargon kansa kamar wanda zai sa ta, yana kallon bowels ɗin nata da ya fito da shi, ya ɗora kanshi aka ya shiga a hankali. Bacci mai bala'in daɗi ya fusge shi. Fuske taban hannun shi wanda yanzu ne shine kara na kusan 16 ya ce, "Haba dan Allah, wai so kake ka kashe kanka? Kashe kanka zaka yi? Mai yasa baka jin shawara? Eh, kwanan nan babu kalan babes ɗin da baka ci ba. Ka kwashe ni har na kai ka titi, ka kawo nan, ka ci ka sallame su su yi gaba. Haba, duk ban ce maka komai ba saboda na san kana cikin buƙatar haka, amma duk dudu duk uban yan matan da ka ci a wukin bikin nan kaɗai bai isa ka sa ka manta da ɗaya ƙaramar yarinyar nan ba, matan ɗanka. Come on, we don't your join your family fa. Ka sani, why are you trying to your every you for yourself? Eh, why sosai uban kanka? Ban taɓa tunanin za ka kashe kanka ba." Wani irin tashi tsaye da ya cikin fushi ya ce, "Wallahi wai me ka ɗauke ni ne? Saboda ina son na yi? Don't you see I am doing try? Haba, ka manta mana, yarinyar nan ta tsaya min a rai. Ka ganta kuwa? Wallahi inda ka ganta, ko kai sai ka so yin sex da ita. Billahi azimu, na rantse maka da girman zatin Allah, yarinyar nan ta fi Larabawa kyau, ta fi Indiya kyau. Kai ka san nai kasan waje ko tunda nake saurayi kafin na aure ko?" Gyaɗa mai kai abokin nashi yayi. Duk uban yawon shi da na kasan waje, ban taɓa ganin yarinyar da ta kamo ta kyau ba. Kai baka ganta bane. Ka san kalan bakin halin Asad kuwa? Ko da yake ka sani, ka san shi ba na gaya maka Asad ba ba san yarinyar nan yake ba, amma duk irin bakin halin Asad ya kasa hakura da yarinyar nan. Ana kai mata isha gidansu sai da ya ci ta. Wallahi tallahi in gwada maka kyan yarinyar nan ma ba na iya bacci. Mahaifiyar Asad din ma ta gane da abin da ke damuna, na hana ta kwana a ɗaki na. Na ce mata ta tafi kawai, duk ran da nake bukatan ta zan neme ta. Ita ma ta tattara ta watsar da ni, ba ta da lokacin ta biyan mun, mutuwa za ta yi. Don haka ban fasa waya na a gabanta ba, saboda babe ɗin da ta kira ni ɗauka nake yi abuna. Tahir, na gaji, wallahi Tahir na gaji. Yarinyar nan ba zan iya rasa ta akan raina ba, na rantse maka da Allah, saboda duk iyakacin ƙoƙarin da nake saboda matan Asad ne na manta da ita, na kasa. Wallahi ta haɗu, ka ganta kuwa? Wallahi na san yadda yarinyar take, babu abin da ta sani. Yana can yana shan miya abin shi. Ya ƙara shi a magana a hankali yana shafa goshin shi ganin ban tausayi. Kafaɗin shi abokin nasa ya bubbuga ya ce, "Wannan abin da kake yi, he is fail, kuma babu wani amfaninsa. Ba za ka taɓa samun kwanciyar hankali ba. Matar ɗanka ce ba. Haba dan Allah. Ban faɗa maka gaskiya ba, ban zama abokinka na ƙwarai ba. Kai ma ka san yadda muke kishin namu." Da sauri da ta gyaɗa mai kai. Bana yi ne da a ce yanzu na ga wani yana bin matar Asad, wallahi sai na ci durin uwar mutum. Ko na wani yana biɗar matata, ko da ban santa, wallahi sai na kasa shi. But yarinyar da yake gaya maka, da a ce ko da pencil ta taɓa bani na amsa, da wallahi sai na ce maka asiri ta mun nacin yan mata sama da 50. Yanzu komai na hotonta nake gani, don haka na kasa manta ta wallahi. Kai ka ga nononta kuwa? Eh, kana gani, wa iyaz billah, billahi azim kamar za su fasa riga. Ga nonon farare tas kamar madara, ga duwawu, masha Allah. Ina gaya maka malam, wallahi. Ya magana idanuwansa suna yin ja. A hankali ya ce, "Tunda Turai ta gaya min Asad ya ce yarinyar nan, na rasa sukuni, so nake na je gidan." Da sauri Tahir ya ce, "Ka je gida? Menene?" Kallon shi da ya cike da damuwa kafin ya ce, "Why? Menene dan na je gidan? Ai abin duniya kawai na tura abin cikin budurwar gaban nan nata. Wayyo, na kasa ci daga baki ɗaya tunanin tsaranta sosai." Abokin nasa kallon Dad yake sosai. Babban jaraba Allah kina. Dad idansa sun kankance, shi bai ma san me yake cewa ba. Ajiyan zuciya Dad ya sauke, sannan ya kalle shi. "Tahir, dole na je gidan nan. I have to go, it's final." Taɓa baki Tahir yana kallon gate in gate house ɗin nasu da aka buɗe, ya ce, "Ni fa babu babe ɗin da ta zo, kai kuma Allah ya turo ka. Don haka ko kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. Idan ta kwaɓe maka, na zama hannuna na barka." Ya magana ya ciki yana bin shi da kallo, sai kuma ya shiga tunani ga baki ɗaya. Asad ɗin ma ya manta da shi. Ya samu popsy, ba dole ba. Lema ya ji akan fuskar shi, ya sa hannu da wani irin sauri akan fuskarsa. Hawaye. Da sauri ya ce, "Hawaye? This impossible. Akan da nake hawaye? To ta yaya na bari aka yi auren nan a gabana kuma aka yi komai anyhow?" Ya magana yana tashi da sauri ya cikin ɗakunan da kanshi ya shiga yana saka kaya, yana jin yadda Tahir ɗin da babe ɗinsa suke ihu. Sannan ya fito ya daina ɗin namba ɗin ya kara a kunnen shi. Wajen motan shi, bodyguard ɗin shi na ganin shi ya buɗe motan, haka ya sa ya fari ganin Dad na zuwa office ɗinsa wuraren 4 Wayan Asad da ya ringing ya farkan da shi daga gashi, bai ma ɗauka ba har wayan ya katse. Ya tashi ya zare bakin shi daga kan bubbles ɗin ta, sannan ya miƙa hannun shi ya ɗauki wayan da ke six drawer ya kalle ta. Ganin fo ba ƙaramin mamaki ya ba. Zai duba wayan ya kira another, kiran ya sake shigowa. Ya ɗaga call ɗin, ya picking call. Ganin Sharif ya kai kunnensa, a hankali ya ce, "Hello." Sharif ya ce, "Ka shirya ka zo gida da Asad kai da Da'a." Ɗan yatsa ne fuska ya kamar bai ji bai ce, "Why?" Murya can ƙasa Sharif ya ce, "Just come here to your house." Du'a ya katse wayan yana kiran Amina Shuga. Wannan karan sai da ƙirjinsa ya buga, a hankali ya ɗauki wayan. Kafin Ami ta magana ya ji tone na kuka. A hankali ta ce, "Asad, come here kai da matarka." Zai yi magana ta katse wayan. Sharif ya kira da sauri ya sa wayan a kunnensa, amma har wayan ya katse ga baki ɗaya rasa abin da zai sa. Grandma ya kira, ringing biyu ta ɗaga ta yi mai sallama, sannan ta ce, "Asad, kuna hanya ne?" Da wani irin sauri ya ce, "Grandma, menene? What happened the matter? Ami ba su da lafiya ne?" Murya can ƙasa grandma ta ce, "Asad, mahaifinka ne, ka ɗauko da ku taho, ka zo za ka ga komai. He's been calling your name kai da matarka. Kai dai ka zo da sauri." Grandma ta katse wayan a hankali. Du'a ya kalla da ke bacci, idanunta har yanzu a kumbure, ba su dawo normal ba. So masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku littafin Kyawu Na Jarabta Ta kashi na 22, sai ku dakace mu a kashi na 23. Taku Superstar. Ku danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu Daula TV domin samun ƙayatattun littattafai da zaran mun ɗora.